Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zanen ƙaddara ta, babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Kallon Intisar, Anum ta yi cikin tsoro. Kin san Allah, ne fa zan kuma amso kuɗi ba. Umma yanka ni za ta yi. Da Allah malama ki daina tsoron umman kin nan. Tashi ta yi ta bata guri tare da cewa ba zan kuma yin abin da Umma za ta yi fushi da ni ba. Daga yau na daina wannan haukar. Su kansu mamaki suke mata. Suna kallon bata waye ba. Ƙoƙarin da Umma ta yi kenan na barin na ƙin burin ta ta san komi. Shi yasa ana fara abu za ta masa kallon dodo a dodanni. Ƙarshen ƙawancinsu kenan. A cikin tsarin Allah, Anum take taka matakai na rayuwa. Domin iya zuwa yanzu ta fara girma tunda tana aji 2 zuwa 3. Duk wani alamar girma yana bayyana a jikinta. Da yake tsarin gidan Malam Bello, da zarar yarinya ta fara girma yakan zaunar da ita ya tambaye ta me take son yi na sana'a. Saboda ko da aure zai taso na ga yarinya tana da abin yi. To haka ce ta faru da Anum, ta ce ɗinki take son koyo. Akwai wata mata a unguwar Maman Nana ta iya ɗinki. A cikin azumi take koya wa yara ɗinkin. Don haka tun azumin yana wata 2 malam ya tura mamanta ta je ta nema mata damar zuwa koyar ɗinki. Ai kuwa tana dawowa boko ƙarfe 2 za ta shirya da yunifom zuwa gidan koyon ɗinki. Ta fi gane haka ne saboda idan ta ce za ta dawo gida za ta makara. Tsakaninta da Maude kuwa ba a cewa komai, domin irin ɓarnar kuɗin da yake mata sai da Umma ta yi mishi magana. Gashi kullum shayi da burodi na kan hanya. Tana haka ba ƙaramin daɗi yake mata ba. Lokacin da Zuzu ta ji labarin cewa Anum ta fara koyon ɗinki, kwafa ta a ranta ta ce wallahi ne ma sai na shiga koyon ɗinkin. Ita damuwarta kan Anum ta tsere mata, shi yasa kira halin ƙaƙa take son shiga duk abin da Anum za ta shiga. Cikin kwanaki ƙalilan ita ma ta matsawa Adama sai da ta kai ta wurin koyon ɗinki. Tunda Anum ta ganta bata kuma bin ta kanta ba saboda yadda take yi wa matar gidan iya yi. Shishshigi kwaini haka bai taɓa burge Anum ba. Hasali ma abin da ya kawo ta take yi, shi yasa matar take matuƙar amfanuwa da Anum. Ana haka ita ma Beauty ta saka mamanta a gaba aka kawo ta. Duk da haka Anum bata taɓa damun kanta da su ba. Asali ma hidimar gabanta ya ishe ta. A madadin su koyi abin da suke zuwa yi sai suka bige da fita yawo. Ba sa zama, ba sa fahimtar komai. Dama matsalar kar Anum ta samu komai ta bar su a baya ne. To babu komai, su ma za a dama da su. A cikin wannan yanayin Zozo take ƙara buɗewa da sanin daɗin maza. Har ta kai tana sayan maganin mata da hannunta. Tana sha tare da bin maza suna dirza ta. Duk babu wanda ya fahimci haka sai Maude da Ila, wanda shi yake gaya wa Maude yana wanka a ban ɗakin waje. Kawai ta shigo mishi da gudu, dole ya ɓoye jikin shi. Amma da yake yarinyar idanuwanta sun buɗe, wallahi yin kan shi yayo. Duk yadda ya so ya ɗaga murya, dariya ta yi sannan ta ce mishi, idan ka yi ihu ma kallon mahaukaci za a maka. Ƙarshe a ce kana lalata yarinya irina. Don haka ni ba wani abu na zo yi ba, so samun nan za ka yi. Cikin jin haushi ya kifa mata mari sai da ta faɗi. Ya ɗauki wandon shi ya saka tare da daka mata tsawa, da sauri ta fita. Tun daga lokacin ya shiga neman mai gidan bayan akan ya saka musu ƙofa. Mutumin yana zuwa ya ce ai yana son ya gaya musu ne gidan ya saka a kasuwa zai sayar. Cikin tashin hankali kowa na gidan ya ɗimauce, ina za su samu gidan haya a wannan lokacin? Ƙarshe bayan dogon magana da aka yi da mai gidan aka ce kowa ya zauna a ci gaba da biyan kuɗin haya kamar haka, kamar da. Ke babu zafi, ni ma ba na gaya miki an yi min ba, ki nutsu za ki ji daɗi wallahi, in ji Zuzu da ta kai Beauty gurin wani mutum a bayan masallacin Izala. Da yake shi ma mara imani ne, haka ya sami 'yar mutane ta lalata ta. Da ya gama ya ɗauki 500 ya bata, sannan ya kuma kamo Zuzu ya yi da ita. Har mamaki Beauty take yadda ta ga Zuzu ta koma kamar karya. Matar da suke zuwa ɗinki gurinta bata taɓa kawowa yaran nan tsiyarsu suke aikatawa ba, sai da aka shiga watar azumi. A nan ta ga za su zo za su fita. Gashi ta musu nasiha da su daina gaba da junansu su shirya, wanda wannan shirin ita ce mafi munin abin da ya kuma dawo da su cikin rayuwar Anum. Duk da sun shirya.
Har suna zuwa ɗaukar Anum zuwa garin gurin koyon ɗinkin, duk da ana azumi yaran nan bai hana su bin ɗakunan maza kallace-kallacen fina-finan batsa ba. A nan ma har suna kamanta yadda suke gani ake aikatawa a cikin TV. Lokacin da Maude ya fahimci Anum ta shirya da su Zozo, da kanshi ya mata magana. Dijama, ba na son ina ganin ki da su Zozo domin ba su da kirki. To zai da zato zunubi, in ji Umma. Tana faɗar haka ta bar shi a tsaye jikin windon shi. Duk yadda ya so dakatar da ita shiga cikin su ya makara, domin dai ba sa ɗaukar ta. Amma duk wani abin da za su gaya mata ta ɗauka suna ƙoƙarin hakan. Abin ya yi matuƙar ɗaga mishi hankali, don haka ya samu wani hanya na daban yi amfani da shi. Ranar Asabar da safe ana shara babu halin fita kasuwa sai an gama. Mai gidan hayar ya zo bayan sun gaisa da mutane ya kalli baban Zozo ya ce mishi, na zo ne akan zan baka notice ka tashi nan da wata 6. Abin tausayi zubewa mutumin ya akan gwiwar shi yana roƙon a mishi arziki kar a kore shi da ƙuruciyar shi ya kama haya. Yau idan ya bar gidan nan ina zai samu inda zai zauna? Fir mutumin nan ya da ƙyar da su goshi ya amince, amma bisa sharaɗin ya jawo yar shi kunne ta rabu da Khadija yar gidan Malam Bello. Ai a tsorace ya ce insha Allahu ta rabu da ita. Kallon mutumin Zozo ta yi cikin mamaki tana kuma kallon Maude wanda ya fito daga ɗakin su zai fita cikin ɗaga murya irin ta marasa kunyar yara ta ce, ba dai wancan ɗan ci ranar ne ya biya ka ka tozarta mu ba, ka rubuta ka ajiye, ni ma sai na taɓa ka kamar yadda ka saka aka taɓa mu. Rufe ta da duka uban yayi tare da cewa don Allah ku yi haƙuri, insha Allah ba za ta kuma ba shiga harkar ta ba, yarinyar ba ta da tsoro sam. Sake kafewa ce sai ta lalata Ano, ko da ko duniya ba za su fahimci hakan ba. Don haka bayan ta sha duka ta bar gidan ta je gidan su Beauty ta gaya mata, da yake matsoraciya ce ta ce mata ki bar kula ta dan Allah kar ki bata manta iyayenki ba su da inda ya fi gidan hayar nan. Murmushi ta yi sannan ta ce mata shikenan. Tun daga lokacin yarinyar ta zama mara jin magana, ta kuma daina shiga harkar Anum kamar yadda aka mata iyaka da ita. A cikin irin wannan yanayin ne sun tafi GRA masallacin Abdulrahman mai salati suka haɗu da wata hajiya tunda ta ga Zuzu ta yi ta bin Adama ta bata ita firtaki. Washe gari ma da suka kuma zuwa matar ta makale wa Adama kamar wadda ta fahimci yaren Adama tana son yan canji. Don haka ta ja ta gefe ta miƙa mata kuɗi tana faɗin ke Allah ya wanke ya baki jari kina wasa da ita, wannan ai kadara ce mai wuyar samuwa. To hajiya tun da kin bani na sha ruwa ku je da ita duk inda za ku, amma ban da kwana, aikin dai kar ya wuce wani, in ji maman Abida. Haka matar ta tafi da Zozo, daga nan bata tsaya da ita ba. Can cikin New GRA ta kai ta gidanta ta sa ta yi wanka tare da gyara jikinta, sannan ta kuma ɗaukar ta zuwa can tsohon kamfani, can gidan gonan wani shahararren attajiri wato Alhaji Mudi Wuntin Dada, nan ta kai Zozo. Mutumin yana ganin ta ya sake murmushi sannan ya ce mata, Hajiya Baraka kenan, kin iya samun asalin abin da ake buƙata. Gaskiya wannan kayan zai yi kyau da inganci. Ga ta nan dai Alhaji, ko nawa ka biya ba za ka faɗi ba. Sannan ba na son ta kwana. Ta faɗa tana kallon shi. Miƙewa ya tare da shiga cikin gidan gonar ya ɗauko abin da zai sallame ta. Sannan ya ce mata ƙarfe 5 ki zo ki ɗauke ta. To Alhaji mu ke ki zauna zan dawo. Kallon kitse take wa Zozo, ita kuma tana musu kallon rogo. Don haka cikin laluma ta zauna suka fara hira da shi Alhaji Mudi Wuntan Dada, hira sosai har da dariya. Daga nan ya ɗauke ta zuwa cikin gidan. Tana shiga ta sake baki tana kallon duniyar da aka zuba a cikin gidan. Kwabe ta yayi ya ce mata zo ki man tausa. Kwanciya ya rubda ciki ta haura bayan shi tana mishi tausa. A hankali ya juya ta suka fara wasan banza kamar karnuka. Daga nan mutumin nan ya haƙe wa yarinyar a tunanin shi yau zai sha gara dan shi zai fara bata lasisin shiga bariki. Yana isa gurin ya ji ƙofar a buɗe. Abin da take mishi ma ya bashi mamaki. Don haka ya biye mata, kar ku manta ko nonuwar arziki babu a ƙirjinta. Haka ya ta murza ta ita ma kamar mayya. Ba ta gajiya da haka ko dan yarinyar ce da bata san ciwon kanta ba. Bayan ya gama ya zuba mata ido ya ga yadda take sharar barci, abin ya bashi mamaki. Ta yaya haka zai kasance yarinya karama haka idanuwanta ya gama budewa da maza? Bai yi kuma mamaki ba idan ya kuma nazarin yaran geto haka suke, sai wanda Allah ya shirya yake fita zakka.
Bayan ƙarfe 3 ta tashi ta yi wanka tana kallon ta, ya miƙa mata abinci a take zama ta ta cinye tas, sannan ya ce mata, na ji daɗin wannan abin da muka yi, zaki ci gaba da zuwa ko? Sannan kina gyara jikinki, kuma ban yarda kina mu'amala da kowa ba, kin fahimce ni? Ga kuɗi nan zan baki, kina shan kankana, abarba, ayaba, gwanda. Kar ki yarda ki bari wani abu ya shiga tsakaninki da wani. Sannan idan kika koma ba sai Baraka ta kawo ki ba, kin san hanya. Ya damu shi kai ta yi, sannan ya kuma gaya mata gyaran jikinta yadda babu wanda zai fahimci tana wani abu. Haka ya yi mata kyautar har Hajiya Barakar ta zo suka tafi. Bayan ya bata kuɗinta, ta zata Zuzuwa ya ce za ta mata wayo. Murmushi ta yi sannan ta ce mata, Alhaji ya baki kuɗin, kawo ni da ladarki, wannan kuma kuɗi na ne na wahalar da na yi, don haka ki bar min abuna. Shiru ta yi tare da share batun tana kawo ta wantun dada ta tsaya tare da cewa, za ki iya tafiya domin ne gida zan wuce. Murmushi ta yi sannan ta sauka daga motar ta tsare Nafi wanda zai kawo ta bakin kura. Beauty, yau ban ga Zuzu ba, in ji Anam take tambayar Beauty lokacin tana haɗa wani rigar takarda. Ke ce baki san Zuzu ba? To wallahi zuwa take maza suna saka mata abinci suna kin ga. Dan Allah tambayar ki na yi ina Zuzu, ba sirrin ta na tambaye ki ba. Ni ba na son damuwa da gulma. Dan dole ta yi shiru tana kallon Anu domin ta san halinta, yanzu sai ta iya dukar ta. Har suka tashi babu wanda ya kuma bin ta kan zancen. Duk da ana hidimar azumi bai hana Anam shirgawa Rilwana iskanci ba, shi kuma ya mata duka. Da yake tana girma sai natsuwa da hankali ya fara shigar ta tare da barin kukan banza. Haka yayinta maza da mata suka mata ɗankunan sallah. Sun 16n nan maza da matansu suka fitar da autarsu kunya. Umma da mama su ma ba a bar su a baya ba. Ga Maude da ya shaƙa mata jakka da kayan kwalliya da turaruka. Malam ma haka ya yi mata shadda ita da Rilwanu. Aiko ranar kamar zai yi hauka don cewa yayi ba zai saka kayan shi da mahaukaciya ba. Dariya ta yi sannan ta ce mashi, ai na rantse da Allah sai ka saka, zan saka na fita yawon barka da sallah. Ya san za ta aikata kai wannan yarinyar ta raina shi. Haka sallah ya zo ana ta kiciniyar hidimar, amma Beauty ba ta da ko kala ɗaya, mamansu bata mata ba. Ga Zuzu ta yi kala bakwai don ta ce sai ta ƙura Anam a komi. Don haka Beauty take gaya mata halin da take ciki. Murmushi ta yi sannan ta ce mata, kina da baki, shi yasa ba zan iya miki alfarma ba. Dan Allah ki taimaka min, kin ga sallah saura kwana 9 shikenan. Haka ta yi mata jagora har gidan Alhaji Mudi ta gaya mishi abin da yake tafe da su. Wani ɓata lokaci bai kama Beauty ya shige da ita ɗakin shi, ya gurgure ta son ran shi, sannan ya bata kuɗi da yawa don ya fahimci bata kai Zuzu ƙwarewa ba. Har yanzu bata saba da abin ba. Don haka ya bata kuɗi tare da cewa ta kuma zuwa gobe zai bata abin da ya fi haka, amma kar ta bari Zuzu ta sani. Haka suka dawo gidan cikin murna, suka shiga kasuwa Central Market suka sayi kayan masu kyau, musamman irin Pakistan ɗin nan da dogayen riguna. Zuzu ta kai ta shagon da ake sayar da Senegal lace suka saya, sannan suka nufi gida cike da murna. Ga kayan kwalliya, ga takalma da hijabai da jankuna. Za ka rantse da Allah abin arziki suka yi suka samu wannan kuɗin mai yawan gaske. Kuma damuwarsu kar Anam ta fi su fita ne, banda damuwarsu fita da Anam za ta fi su, domin Anti Rabi da ta je umara farkon azumin nan dan kunnen gwal ta saya mata mai shegen kyau da tsada, ko 'ya'yanta bata saya mawa ba, amma ta saya wa Anam. Haka ma Anta Aminatu ta saya mata set na azurfa, dan kunne da abin wuya da hannu. Su a ganin su ai duk abin da Anam za ta yi bai dace da ita ba, da su ya dace. Don haka ko da aka gama hidimar sallah, wanda shine mafarin dawowar ƙawancensu kamar da, saboda sun kwaɗaita wa Anam fita yawon sallah tare da gaya mata za su dandalin soyayya da yake tsakanin shataletalen fada. A nan ake baza rashin kunya da sunan dandalin soyayya. Yayin Anam suka zo suka ɗauke ta ne zuwa gidajensu ta yi musu kwana 2. Dukkansu 16n nan sai da ta zagaya gidajensu yawon sallah, amma kuma wannan karan ta ce ba ta zuwa. Kuma wani abin da zai baka mamaki, hatta matan yayin suna girmama Anam, domin idan ta zo sun yi ta rawar jiki kenan. Akwai lokuta da kanwar matar Usman ta ce matar Usman mai suna Walida, an ta sai rawan jiki kike akan yar yarinyar da bata wuce kanwar bayan ki ba. Kallon ta Walida ta yi sannan ta ce mata, wannan yarinyar da kike gani kusan zuciyar mutanen gidan nan ce. Da ran yarinyar nan ya ɓaci gwara na sauran yan gidan ya ɓaci. Autar malam ce ba shalilan mama da umma yar gatan yayinta, don Allah rufa min asiri kar dangin mijina su ce ba na son yar uwarsu.
Faɗan yadda matan yayin suke girmama Anum ba a magana, amma wannan karin 'yar banza ta ce ba za ta gidajensu ba. Asali ma bori ta tada, dole malam da mama suka soke zuwa gidan yayin ta yawon sallah. Washe gari hawan sallah suka nufi dandalin soyayya. A nan suka haɗu da yara 'yan fita-ficin maza, suka yi ta yawo da su. Ita ce wannan saurayin, kuɗin shi na ƙarewa wani saurayin zai zo. Daga sai akwai wannan gurin a cikin garin Bauchi, idan na ɓata 'yan Bauchi suna su yi haƙuri. Haka suka ƙare ranar ba sallah ba salati, sai yawon banza a filin fada. Ba su koma gida ba sai yamma likis. Kallon ta Umma ta yi lokacin da take ba mama da malam labarin dandalin soyayya. Yaya Abubakar ya ce mata, "Iya ta dama wancan gurin shirman kika je, ai da kin yi min magana na kai ku Yankari." Ware idanu ta yi cike da murna ta ce, "Yaya, Yankari gurin namunan daji za ka kai ni?" Murmushi ya tare da gyaɗa mata kai. "Wayyo Allah na, na gode yaya na." Ta miƙe tare da rungume ta tana ihu. Murmushi Umma ta yi don tana son Anum ta zama mai kyau da ɗabi'u masu kyau. Sai dai malam da maman Aminu tare da yaransu suke kawo mata tsaiko. Gyaran murya ta yi tare da zuba wa Anum ɗin ido. "Kika ce wai kin yi samarika da yawa." Yadda take shanye da toka ya sa jikin Anum ya shiga rawa. Kafin ka ce kwabo kwallar ƙarya ya fara sauka. "Umma," ya Abubakar ya kira sunanta. "Zo ka bar min gidan nan, gobe idan ka shirya tafiya Yankarin ka zo ka ɗauke ta. Maza fita, ina kallon ka." Babu musu ya miƙe tare da cewa, "Allah ya huci zuciyarki." A daƙile ta ce mishi, "Amin. Ke kuma wuce mu je ɗaki kafin na shiga jikinki." Kuka ne ya ƙwace mata, ta kalli mamanta da malam, ganin ba su iya cewa komai ba ta yi maza ta riƙe hannun Abubakar tana cewa, "Wayyo Allah na yaya, ba zan koma ba, dan Allah ka ba Umma haƙuri." Zunzurutun tausayin Anum ɗin kamar zai saka ka kuka yake kallon Umma. A ran shi yana jin kamar ya kawo wani dalilin tunani a ran shi. Anya ko don Umma ba ita ta haifi Anum ba ne yasa take bata wahala haka? "Idan ka gama zagi na a ranka zaka iya tafiya," ta faɗa mashi a tsawace. Da sauri ya bar gidan yana faɗin, "Subhanallah, Ubangiji ya yi min tsari da wannan aikin." Ita kuwa kaza sarkin kwakwa zo ta ci gaba da ihunta tana neman hanyar ɓoyo. Shiga kicin Umma ta ɗauko bakin wuta ta ce, "Wuce ɗaki na duba ki. Yar ta tsitsiya da ke kin san tara samari suka gyagenki har da masu biya miki hawa lilo." Haka ta wuce ɗakin Umma ta duba private part ɗinta sannan ta ƙyale ta tana mai sauƙi ajiyar zuciya. Domin a kwanakin nan ta zo za ta tafi tafsiri Rariya Primary School, ta ji ana gulmar Zozo da Beauty akan suna bin maza. Matar ta rantse da Allah Beauty ce ta gaya mata da bakinta, shi yasa hankalin Umma ya masifar tashi, kuma bata kawo a ranta tare za su tafi dandalin soyayya ba. Ta ce mata, "Na kuma ganin ki da abada sai na yanka ki na zuba a salga." Wato toilet namu na gargajiya, kar wata ta ce min to meye kuma salga. Gyaɗa kai ta yi cikin tsoro da tashin hankali. Ran maman Aminu idan ya yi dubu sai da ya tashi. Haka take ɓoyewa kawai, babu yadda ta iya da Umma ne, amma maganar gaskiya tana takurawa autarsu. Haka ta saka ta a gaba sai da ta biya sallah da ke kanta. Ƙarshe ta tura ta kicin ta ɗauko abincinta ta zauna tana ci tana kuka, domin daga malam har mama babu wanda ya iya magantuwa. Washe gari suka nufi Yankari da yaya Abubakar da yaran shi da kuma matar shi. Sun wuni a can ba su dawo ba sai dare. Da ta dawo ma gidan shi ta kwana. Washe gari ta nufi gidan yaya Binta ta kwana. Duk sai da ta bi kan yayanta, kuma wani abin daɗi su kansu kamar su hana ta komawa gida saboda abubuwan da Allah ya yi mata. Khadija kyakkyawa ce, wannan suna ganin shi kamar alfarmar Allah ya yi musu, gata da shiga shi ma wata ni'ima ce da Allah ya ba su. Sai kuma tana da daɗin zama, domin matuƙar ta zo gidan yayin nata zama haka ta ce wannan aikin wancan aikin. Duk da a gida Umma da mama ba sa ba ta aiki, amma a gidan yayinta har renon ƙananan yara tana yi. A gefe guda masifaffiya ce na bugawa a jarida, ba ta da haƙuri ga faɗa, amma ba ta cika yin shi ba sai ka taɓa ta. Bayan ta gama bin gidan yayinta maza da mata suka mata 19 na arziki, za ka rantse da Allah ba su mata hidimar sallah ba. Haka mazan su ma suka kashe mata kuɗi, sannan suka dawo da ita gida ana gobe za a koma Islamiyya. A ranar da ta dawo sai da Maude ya tsare ta, "Shine kika yi tafiyar ki baki gaya min ba ko? Wannan ba haƙƙin abota ba ce." Dariya ta yi tana kallon shi sannan ta ce mishi, "Ai ya Abubakar ne ya ɗauke ni zuwa gidan shi yawon sallah." Kuma ga shiru ta yi lokacin da ta ji ƙaran waya. Kallon shi ta kuma yi a karo na biyu ta ce mishi, "La, kai ma ka yi waya ne?" Dariya yi sannan ya ci gaba da amsa wayar. A hankali fuskar shi ta ɗan sauya. Kallon shi ta yi sannan ta ce mishi, "To me aka mishi da ya kama faɗa?" Nan ta ƙyale shi ta wuce cikin gidansu. Tunda ta shiga ta samu mamanta ba ta nan, zubewa ta yi a jikin Umma tana faɗin, "Umma na, na yi kewarku, shi sa an ce ku dawo a dawo min da ke, saboda bana jin daɗi baki kusa da ni."
Dariya suka saka tare da malam ya buɗe baki ya ce musu wani abin mamaki ba ne an jima ku gauraye kamar yadda ake gauraya shiga a cikin kunu. Shafa kan Anum ta yi cikin murmushi. Me abin da na sani Anum ba daga jikina ta fito ba, amma Allah ya gani ina mata wani irin ƙauna ce wadda ko yayinta ba su samu damar da musu wannan son ba. Shi yasa ta ƙwace min uwa ba. Haka kawai ina autan ki sai ki yarda ni ki ɗauki wata can mara jin magana. Kofin ruwan da malam ya sha ta wurga mishi tana cewa, Allahumma ya hadika Rilwanu, ka zama abin da ka zama, za mu ci gaba da maka addu'a ko Allah ya dube mu ya shirya mana kai. Wallahi ko Allah ya sa kar ya yi shiryan zabi. Ana taɓa su suna wargajewa. Umma kin san duk mun fi shi kyau. Gaskiya ne Rilwanu ba dai rankwali ba da tankwalelan kanshi. Make mata ƙeya Umma ta yi cikin jan ido, kwantar da kanta ta yi tare da cewa abuwa. Shigowar mama ya kuma hargitsa musu lissafi, ta shiga tana gaya musu abin da ya faru a gidan makotan da ta shiga barkatu, inda aka sami yaron makota ya saka wata yarinya a ɗakin yana wasan banza da gabanta. Shine abin ya barkita mata lissafi. Kun san yadda iyaye suke idan suka ga wani abu ya samu wasu yaran. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.